Waɗansu manyan alƙalai guda biyu a ƙasar Amurka sun bayyana cewa amfani da basirar AI a cikin shari'a ya jawo tafka kurakurai a cikin wasu shari'u da suka gabata. Wata kotu a ƙasar Amurka ta zartar da hukuncin ɗaurin shekara 40 ga wani ɗan Pakistan wanda aka kama da laifin safarar makamai zuwa ƙungiyar Houthi a ƙasar Yaman. Sakataren ƙasar Amurka Marco Rubio ya bayyana samun sabon fata akan ganawarsu Netanyahu. Daga Rasha, shugaba Putin ya bayyana cewa ƙasar Rasha ba za ta taɓa risinawa akan muradan ƙasar Amurka ba, duk kuwa da yadda za a kai ga matsin lamba. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Ga cikakkun labaran. Abin lura, wannan labarai sun kasance mafiya gaskiya kuma sahihai daga manyan gidajen jaridun ƙasashen duniya. Duk abin da aka ji ya zo a cikin rahoton ya kasance abin da aka wallafa ne, ba ra'ayi na mawallafin wannan labari ba. Farawa daga Rasha, a Moscow, shugaban Rasha Putin ya bayyana cewa ƙasar Rasha ba za ta taɓa risinawa ko gajiyawa ga takunkumin ƙasar Amurka ba, inda ya bayyana wani takunkumi daga ƙasar Amurka a matsayin wani abu wanda yake daga cikin rashin abota da abubuwan da ƙasar Amurka take nunawa ga ƙasar Rasha, inda ya bayyana al'amarin a matsayin cewa takunkumin ya gaza akan takura ƙasar Rasha wurin bin umarnin ƙasar Amurka, tare da bayyana cewa takunkumin bai kasance mai wani amfani ba wanda zai cutar da tattalin arzikin ƙasar ta Rasha. Ƙasar Rasha ta bayyana cewa tana ɗaukan waɗansu sabbin matakai domin dakushe kaifin wannan takunkumi gurin farfaɗo da wasu kasuwanci a cikin gida tare da ƙulle yarjejeniyoyi da ƙasashen tarayyar Asiya da kuma Afirka. Putin ya bayyana cewa yana yin hakan ne domin rage dogara da ƙasashen yamma. Masu sharhi akan labaran sun bayyana cewa wannan mataki da Rasha take ɗauka, shugaba Putin yana yunƙurin tabbatar da Rasha a matsayin ƙasa mai dogaro da kanta tare da yanke dukkanin wani dogaro da ƙasar take da shi a tarayyar ƙasashen yamma. Tun bayan shiga yaƙi da ƙasar Rasha ta yi da Ukraine a cikin shekarar 2022, tarayyar ƙasashen Turai sun ɗora ɗaruruwan takunkumai akan ƙasar ta Rasha, wanda ya hana da daina amfani da kasuwanci da ƙasar ta Rasha tare da katse hulɗa da dukkanin waɗansu manya-manyan bankuna da ke cikin tarayyar ta Rasha. Daga Isra'ila, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio ya bayyana samun kyakkyawan fata biyo bayan ganawarsa da shugaban ƙasar ta Isra'ila Netanyahu akan ƙudurin tsagaita wuta. Rubio ya bayyana cewa ƙasar Amurka na da kyakkyawan fata akan ɗorewar wannan yarjejeniya, musayar fursunoni tare da shirin sake gina Gaza. Sannan ya tabbatar da cewa ƙasar Amurka za ta ci gaba da aiki da kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Isra'ila domin tabbatar da wannan ƙuduri ya samu nasara. A gefe guda, ƙasar Masar da Qatar don tabbatar da cewa wannan ƙuduri bai lalace ba. Kafar diflomasiya ta bayyana cewa wani tattaunawa ta taɓo ɓangare na biyu akan yarjejeniyar tsagaita wuta, wanda ya haɗa da buɗe hanyoyin shigar da kayayyakin agaji tare da ƙarin janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila. Daga Washington DC a ƙasar Amurka, bayanai sun bayyana cewa wata kotun ƙasar Amurka ta yanke wa wani ɗan ƙasar Pakistan hukuncin ɗaurin shekaru 40 biyo bayan samunsa da hannu akan safarar waɗansu makamai wanda aka miƙa su ga ƙungiyar mayaƙan Houthi a Yaman da ƙasar Iran. A cewar sanarwar da ma'aikatar shari'a ƙasar Amurka ta wallafa, ta ɓoye sunan wanda ake zargi, inda ta bayyana cewa an kama shi yana daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar safarar makamai wanda suka haɗa da makaman nan na rocket wanda ake kerawa a ƙasar Iran ta hanyar amfani da hanyoyin teku domin isar da su zuwa ƙungiyoyin da suka haɗa da ƙungiyar mayaƙan Houthi da ke yankunan ƙasar Yaman. Sanarwar ta bayyana cewa wannan safara ta shafi jiragen ruwa waɗanda ke ƙetare tekun Arabian Sea, inda ake loda makaman a asirce kafin daga bisani a isar da su ga mayaƙan na Houthi da ke Yaman, waɗanda suka kasance suna rigima da gwamnatin ƙasar wacce ke samun goyon bayan ƙasar Saudiya. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta bayyana cewa wannan hukunci ya kasance jan kunne da kuma sako mai ƙarfi ga duk wanda zai karya dokar safarar makamai zuwa ga ƙungiyoyin da aka ayyana su a matsayin ƙungiyoyin tayar da ƙayar baya. A cikin wani labarin daban daga Washington DC, waɗansu alƙalai guda biyu sun nuna damuwarsu akan yadda aka yi amfani da Artificial Intelligence AI wurin gudanar da waɗansu shari'u guda biyu wanda aka sami shari'un cike da kurakurai wanda ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar ta Amurka. A cewar rahoton The Washington Post, wani alkali daga Maryland District Court da kuma wani daga Texas Federal Court sun bayyana cewa an gano waɗansu kurakurai da kuma waɗansu bayanai marasa daidaito da juna sakamakon waɗansu shari'o'i da aka jagoranta da basirar AI. A cewar alƙalan, basirar AI na iya taimakawa gurin gudanar da ayyuka cikin sauri, amma matuƙar ba a samu kulawa ba, abin zai kai ga samun asarar rayuka ko kuma samun wahala ga mutane. A cewar kamfanonin fasaha, cikin wani martani da suka aike, sun bayyana cewa a halin yanzu ana gudanar da gyare-gyare a kan tsarin na AI tare da human oversight, wata dubawa ta ƙarshe kafin zartar da hukunci ko kuma takarda.